Nawa ne yanzu da za ka zo ka samu mutane mata, musamman a ɓangaren mata, yanzu nan za a sace mata naira 50,000. Madadin ta gane cewa wannan kaddara ce daga Allah ya sa aka sace kuɗin nan, sai ta fawwada lamarinta zuwa gawa wa ufawwidu amri ila Allah. Da kayi wannan, to sai Allah ya jeho maka wa fawaqahu Allahu sharra zalika, sai Allah ya tsare ka, ya kawo maka mafita. To da an sace mata naira 50,000, sai ta ce billahi allazi la ilaha illa huwa, sai an fito da kuɗin nan. Tana tashi, kai ka ɗauka da gaske ake za a yi caji ne, a'a, tana tashi sai ta nufi gidan wani boka. Tana zuwa sai ya zo a ce to da Allah so nake ka bincika min wa ya sace wannan kuɗin. Yanzu wannan ta yi imani da kaddara, ta imani da kaddara. Boka shi kuma yana zuwa sai ya buga cap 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 ya watsa, ya ce to na gano wannan kuɗin a gidan da aka sace. To dama a gidan aka sace ai, muna so ka fito mana da wanda ya sace. Wallahi mun taba kes da wani boka, kuɗi aka sace naira 50,000. Matan nan ta ce a tafo ita bata yadda ba sai an fito mata da kuɗi. Ta je wajen wani boka mai kunama. Ka san bokan kala kala, shi wannan boka mai kunama ne, duka jikin shi kunama ne, ko za ga suna yawo. Ko da muka je aka taho da bokan, duk jikin shi kunama ne, yana ta zuru-zuru da ido. To ya zo ya haɗa bala'i. Muka ce kuma duk inda yake sai an duba da shi. Wai ta je wajen shi, ta je ta ce ina so abinci komin 50,000 ɗina da ya bacci. Sai boka ya buga ya buga ya buga, ya ebo kunama ya haka ya haka. Sai ce wannan kuɗin a cikin gidan da aka sace shi. A cikin gida? To da haka idan kina so a gano wacce ta sace, kaga bai gano ba kenan. Da haka ga zobe zan baki, ki je duk cikin gidan nan ki samu kowace a hannunta. Idan wacce ta sace kuɗin ne, za ki ga zoben na juyawa. Aka zo aka ɗauko zobe aka sa mata. Zobe ya kumbura ma, to da ta tashi ba ta sa ma kowa zoben ba sai kishiyarta. Kaga kenan ba magana a je a sa ma kowa ba ne, a'a kawai ita take zargi. Aka sa zobe a hannu, zobe ya kumbura mata hannu. Hannu ya zo ya ciwo. Muka sa aka nemo boka, muka ce kai boka ashe ƙaramin boka ne kai. Idan da gaske aikin kake yi ba zobe za ka bayar ba, bayyana mana za ka yi ka ce ga wanda ta sace. Sai ka faɗi yadda aka yi da sauransu da inda kuɗin yake mu je mu ɗauko. Ya ce to ashe aikin ka ƙarami ne, ashe baka kai boka ba ma kenan. To kun ga irin wannan wanda ya yi wannan to tabbas bai yarda da Allah ba. Wallahi bai yarda da Allah ba. Idan da ya yarda da Allah ba yadda za ya fawwala lamarinsa zuwa ga wani. Wannan ɗin fa Allah tun ya gaya mana waye su. Innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu bi dhubaban, Allah ya ce walau ijtami'u la wa in yaslubuhum az-zubabu shay'an la yastanqidhuhu min. Allah ya ce da'ufa at-talib wal matlub wa ma qadarullah haqqa qadari. Allah ya ce wayannan da kuke neman taimakon su kuma bayan Allah, Allah ya ce ko kuda ba su iya halattawa ba. Idan da kuda zai zo wani ɗayan su yana shan mangoro, misali nake bayarwa da mangoro, tunda kuda ita yafi bi, kuda ya hau kan mangwaron ya yafaci wani abu ya ruga, ya ce ba zai iya bin kudan ya kwato ba, ba zai iya ba. Dan yayi nan ya san da kudan yayi, ba zai iya bin kudan ya kwato ba. Allah ya ce to wanda yake nema da wanda ake nema a wajen duk sun yi rauni, duk ba a ba ma Allah gaskiyan haƙƙinsa ba. Wallahi haka ne, ban ba ma Allah gaskiyan girmansa ba. Girman da Allah yake buƙata wa ma qadarullah haka qadari, ba mu ba ma Allah gaskiya haƙiƙanin girman da ya dace a ba ma Allah da matsayinsa ban ba shi ba. To saboda haka idan muka duba wannan babin ta alqada wal qadar, da yawa mutane sun rubuta, mutane ba su yarda da Allah ba. Yanzu mutum zai kasuwanci sai ya je boka ya duba mashi wajen wai akwai alheri ko babu. Ko me zai sai ya je boka ya sun duba. Kuma wannan bokan abin tambaya, kafin ka haɗu da shi wake kura da lamarinka? Kuma kana ci, kana sha, kana bacci, kana komai, kana yin rashin lafiya kuma kana warkewa. Kafin ka haɗu da bokan, na san akwai lokacin da kai rayuwa ba bokan, To yanzu ne kuma kake tunanin cewa shi ne komai naka? Ina ka baro Allah Rabbil Izza? Jama'a, kuma ji abin da kyau. Wani zai ce, to ai muna zuwa muna yin magani yana yi. To Allah yana so dama ai hallaka ka ne. Saboda kana iya zuwa duk lokacin da ka je kana yin magani kana ganin ba ta ci wajen boka, Allah na son ka ne. Domin ai daga ƙarshe in bai ba da ka dawo zuwa gawa. Ba haka suke ba? Dawowa su zuwa suke ga Allah. Wata mata ta taba kira na, ta ce mijinta bala'in bin mata yake. An mai nasihar duniyar nan yake. To shine yanzu ta je wajen wani boka. Wahi da ta kwaɓe sai aka dawo ana neman fatawa a wajena. An je wajen wani boka. Da aka je aka ce to so ake a mai aiki, aikin me yake so a mishi? To mu dai sun so nake kawai idan ya je zai nemi wata mata gaban shi ki aiki. Dole dai ya haƙura kawai. Boka ya ce an gama. Kawo kuɗi. Sai ta ebo duk kuɗaɗen da ke da shi. Ka san nan kuɗaɗen adashi ke karewa. Ko nawa wace boka ya ce ka za ta kawo. Da za a zo a ce fi sabila ba ta bayar ba. Amma ko nawa boka ya ce ta kawo za ta kawo. Ta kwaso duk abin da take da shi ta ba boka. Aka yi aiki, aka yi aiki. Ba abin da ya canza, ta ce sai ma abin da ya ƙara gaba. To da aka zo ta kwaɓe ne yanzu gashi ta yi ma Allah shirka, ta yi hasarar kuɗaɗenta. Ga ba biyan buƙata. To shine yanzu aka dawo zuwa ga Allah. Akwai bokayen faida idan an je wajen su za su sai sun cika maka sharadi, sai ka cika maka sharadi. Ka yadda Allah ya kasa? Sai ka ce eh sa baka ka shigo. Wallahi akwai su. Sai ka amsa. Oh, Allah ya gagara ne ka taho wajen mu? Eh ya gagara, to shigo. To sai ka kafo. Ha? Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Fala takfur. Kuma duk wannan abin da kuke gani ko ba zai sa ka tsallake kaddaranka ba. Arzikinka ba zai sa ka tsallake shi. Duk wata musifa, duk abin da Allah ya kaddara maka, kakab duk wannan biye-biyen ba zai sa ka tsallake shi ba. Akwai littafin nan ciki tafsiri na Ibn Kasir ƙarƙashin wannan aya wata ba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman din da ya kawo jawabi in ban manta ba a ƙarƙashin tafsirin wannan aya. Akwai kissa guda biyu na ga da ya kawo in ban manta ba. Akwai kissa da ya kawo game da mas'alar kaddara. Duk abin da Allah ya kaddara kan ko zaka je zaka bar duniyar ne saboda gudu ko ka buya, sai wannan kaddara ta fi ka, ta bi ka. Abu ɗaya ke maganin kaddara mummuna kan. Dan kaddara kyakkyawa muna so Allah ya ba mu damanci, mummuna kuma Allah ya tsare mu. Abu ɗaya annabi ya ce in kana iya guje mata ta hanyar kaddara, kana iya guje ma kaddaranka ta hanyar sa, annabi ya ce addu'a ne kadai. Domin addu'a ita ce kadai ke tunkuɗe kaddara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kaddaranka ya zo, Allah ya jeho ta, kai kuma kana nan kana ta addu'a, addu'anka tana sama, kaddara na sakowa, sai su haɗe a sama, in ji manzo Allah. Annabi ya ce sai su haɗe su faɗa da juna. Idan addu'an tana da ƙarfi sai ta tunkuɗe kaddara. Shikenan. Idan kuma addu'an ba ta yi ƙarfi ba, tana iya ba za ta yi tunkuɗe kaddaran ba, sai dai ta rage mai kaifi. To idan kaddaran ta tashi sakkowa, madadin ta sakko a gangan jikinka sai ya sakko a dukiyarka. In kuma a gangan jikinka zai sako, akwai lahani da zai maka. Ila za ka karye a wuya ne, sai ka karye a hannu. Wannan addu'a ce. Annabi ce ba abin da ke tunkuɗe kaddara kamar addu'a. Amma ba ya iya guje kaddararsa. Duk wani dabara kake, karya ne ka gudun kaddararka. Wannan kissa misali ne zan kawo a cikin tafsir Ibn Kasir da yake na karanta shi shekara 2 da ya wuce, ba zan iya tuna ƙarƙashin wace aya ba ce. Yace ba yadda za a yi bawa ya guje makaddararsa. Yace akwai wani mutum da ya yi mafarki, mafarki kawai, akwai wata kaddara da ke to su same shi, amma a cikin mafarki Allah ya nuna mashi. A wani gida ne yake aiki, sai mafarkin yarinyar gidan, yarinya ce karama, kan cewa wannan yarinyar Za ta yi zina sau 100 a rayuwanta, kuma daga ƙarshe shi zai aure ta. Yana farka daga bacci sai fara tunani, yanzu wannan yarinyar za ta yi zina sau 100, sannan kuma yin aure ta daga ƙarshe, ai an cuce ni. Sai ya ga to in dai tun da dai mafarki yayi, to za ta fa iya tabbata. To sai ta tunanin wani hanya zai bi don ya hana wa wannan kissa na nan cikin tafsir Ibn Kasir, don ya hana faruwan wannan kaddara. Kuma a mafarkin sai aka nuna bayan ya aure ta kuma za ta mutu. Kaga abu ya gari, zai aure ta, za ta yi zina sau 100 da maza 100, sannan zai aure ta ƙarshe kuma za ta mutu. Abu uku wayannan gaba ɗaya sai ya faru. To da ya tashi saboda ya daƙile faruwan abu, sai da ya fakaici idan mutane gaba ɗaya, sai ya ja yarinyar lungun, sai ya samu wuƙa, sai ya daddaba mata a ciki saboda ya kashe ta. Kaga yanzu idan ta mutu, kaga ba maganan wa kaddara ko yake nan, sai ya daddaba ma yarinyar wuƙa a cikin ta, jini ya ta kwarara ya gudu. Ashe yarinya bata mutu ba, kuma ba wanda ya san shi wannan aikin. Aka za ga yarinya cikin jini shirye-shirye, tana ta numfashi sama-sama, duk da ya daba mata wukan bata mutu ba. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban mu'ajjala. Aka kai yarinya aka mata treatment, ta rayu. Sai bayan shekaru masu yawa, lokacin da yarinyar ta girma ta zama budurwa, wannan lokacin ya kai ga an manta da abin da ya faru, sai ya dawo garin. Da ya dawo garin sai ya zo ya fara harkokinsa ne lahiya lahiya. Yana zaune ko sai ga wata yarinya kyakkyawa ta wuce, son kowa kin wanda ya rasa. Sai ke tambayar mutane, wannan wace yarinya? Aka ce a yar gidan wacce ce. To amma bai iya tuna wannan yarinyar ba ce. Kawai sai je kama bibiyan yarinya, yana neman aurenta. Shikenan da aka je sai ta tabbata kuma aka ce za a ba shi auren. Shikenan sai aka zo aka yi magana aure, sai aka ba shi auren yarinya, sai ya aure ta. To tunda ka san ka aure mace, ba abin da zai buye game da jikinta gare ka. Ta cire riga kenan, sai ke ganin alamar shi da wuka a jikinta. Sai ke ca, me ya faru yake hakan, na ga alamar shi da wuka. Sai ta ce, a wannan abin ai is long story, ya jima ai. Wannan wani mutum ne ya taɓa mun wannan abin, ya tattaɓa mun wuka. Sai ya tuna, sai kwakwalwar shi sai ta yi downloading, sai ya gano cewa wannan fa yarinyar ne fa da ya taɓa mun wuka, gashi ta rayu kuma gashi yanzu ya aure ta. Sai tuna da wannan mafarki da ya yi. Sai ce, what, kina nufin kaza kaza kaza? Sai tsaya, sai ya shiru, sai ce, amma da Allah in tambaye ki mana. Ta ce, ina jinka. Da Allah kin taɓa yin zina? Ta ce, na taɓa yi. Ya ce, so nawa? Ta ce, so 100. Sai ce ta tabbata. To kuma a lokacin ya bala'in kamuwa da santa. Sai ya share kawai, sai ya ce, to Allah ya kyauta. Suka ci gaba da mu'amala. Ha, sai can ya zauna, sai tana cewa fa za ta mutu daga ƙarshe. Sai ce, kai, to tun da wancan ya tabbata, wannan ya tabbata, so sura ɗaya kenan. To shi kuma yanzu baya so ta mutu. Sai ya fara ɗaukan wasu matakai a kanta da duk wani abin da zai zo na mutuwa ya kare shi. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum bi fi burujin mushayyada. Duk inda kuke mutuwa za ta same ku. Wallahi duk wani abu da za ka ga na kula dai inda ake, kamar yadda kake ganin masu kuɗi na yi saboda kar su mutu. In za a fita za a duba taya, ko ɗan uwansu ne ya hatsari sai ya ce, kun duba tayan kuwa? Ana duba, mun gaya mashi ya riƙa canza taya, bai canza ba. Wannan shine yayi causing problem din. In ba haka ba da yanzu yana raye. Ka san dan boko shi fa bai da kaddara ba ne. Shi tunani yake kai dabara shi ne kai idan ka mutu yana ganin ganin damar ka ne. Yasa ko ciwon kai za ga ya haura waje. Asibitin Najeriya ta mai kaɗan. Waje zai fita ciwon kai kawai. Ya je a duba shi a gano wace matsala ce, kuma ba zai hana ya mutu ba. Shikenan wata rana yana zaune shi da ita haka a cikin gida. Sai ga wani irin gizo-gizo. Kun san ruwan shi yana da illa ai. Sai ga yana ta yawo a jikin bango.
Sai miƙe ce, ɗaya ɗaya ɗaya, bari kashe wannan gizo-gizo. To bin gizo-gizo yake ta yi da gudu, gizo-gizon na gudu. Lokacin da zai make shi, sai ruwan sai fashe, sai fallasa mata a jiki. To kawai sai ta kama rashin lafiya, shikenan sai ta mutu. Sai ce to ta tabbata. Yanzu wannan ya guje makaddarar shi? Bai guje ba.